Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا درسي نقوم شابيو أسلسلا durus ɗinmu da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka masa unwani da fi rihabil Qur'anil Karim. Yau muna tare da ku a sabon maudu'i bayan maudu'o'inmu da muka kammala guda biyu, duba da yadda muka haɗa alaƙoƙinsu su maudu'o'i biyun, sai muka sake ɗaukan wani guda uku a wani na uku wanda shi ma yana da alaƙa sosai da waɗancan guda biyun. Idan ba manta ba, maudu'inmu na farko shine al-isti'aza. Mun tsaya mun yi bayani sosai akan ayoyin isti'aza da kuma ita isti'aza ɗin da kuma abubuwan da ake a neman tsari da su, wanda daga ciki akwai fitina. To kaga sai muka zo muka ɗauki ita fitinar da idan mutum ya afka cikinta yana buƙatan Allah ta'ala ya tsare shi ta hanyar amfani da isti'aza kamar yadda muka yi bayani. To yanzu kuma sai sakamakon abin da fitina take haifarwa shine maudu'in da muka ɗauka, wato kenan hijira. Idan fitina ta shiga cikin jama'a, kaga ta hana ka yin addininka, ko kuma ba za ka yi addininka ba yadda kake so, kaga kenan dole ka yi ƙoƙarin neman ina ne za ka samu daman yin addininka a cikin salama da aminci, kuma sannan ina ne za ka tafi ka gudu da ranka da dukiyarka da mutuncinka. Yin hakan shine ake ce masa hijira a sakafar musulunci, wanda kuma mun ɗauko ayoyi waɗanda suke mahallul bahas, mun raba su kashi uku, ko kuma in ce mun raba su kashi huɗu. Kashi na farko muna magana akan ayoyin da suke faɗan asbabul hijira, dalilan da suke sa a yi hijira. Kashi na biyu kuma su ne ayoyin da suka ba da halaccin idan mutum ya tsinci kansa a cikin fitina ko damuwa ko aka hana shi addinin shi, to lalle ya yi hijira ya bar garin don saboda ya tsira da addininsa, ya tsira da ransa da mutuncinsa. Sai ayoyin kashi na biyu kuma saboda wahalar hijira, duba da cewa za ka fita ka bar mahaifarka, za ka fita ka bar danginka, za ka fita ka bar abokananka, za ka fita ka bar ƙasarka. To kaga wannan ba abu ba ne mai sauƙi, abu ne wanda sai mutum ya daure ya jure tukunna zai iya yi. To duba da haka sai aka haɗa alaƙar hijira da imani da jihadi a ayoyin kashi na uku kenan. Sai ayoyin kashi na huɗu kuma shine ayoyin da suke rarrashin 'yan gudun hijira cewan insha Allahu ko da a ce sun yi gudun hijiran, a ƙarshe dai za su samu me? Za su samu mafaka, kuma za su samu faraci daga Allah, za su samu buɗi. Sannan sai ayoyin kashi na biyar su ne ayoyin da suke magana akan cewan komun daɗin daɗewa insha Allah za ka samu lokacin da za ka koma ƙasarka ta aihuwa ka ci gaba da zama. Bari mu fara kawo ayoyin, sannan kuma mu yi tarjama su kafin mu zo sharhinsu na dalla-dalla. Allah ta'ala yana cewa, thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, a cikin suratul Nahl aya ta 115. Sannan wacce take magana kenan akan asbabul hijira, amma wacce take magana akan mashru'iyya, ba da daman ayi hijira, ita ce faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nisa aya ta 97, innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Aya ta uku a cikin kashi na ukun kenan, wacce take alakantar da hijira da imani da jihadi. Allah ta'ala yana faɗa, wallazina amanu Wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, a cikin Suratul Anfal aya ta 74. Sai kuma aya ta biyu a cikin ayoyin da suke magana da alakantar da hijira da imani da jihadi, faɗin Allah ta'ala: innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sai ɓangare na uku daga na huɗu kai daga cikin ɓangarorin ayoyinmu na mawdu'in hijira, ayar da take ayoyin da suke nuna samun faraj da sauƙi bayan kayi hijira. Allah ta'ala yana cewa: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Suratul Nisa aya ta 100. Sai kuma kashi na shida daga cikin rabe-raben ayoyinmu na maudu'in hijira, wanda take nuna cewan insha Allah ko mun daɗin daɗewa za ka koma ƙasarka, mahaifarka, ka ci gaba da rayuwa yadda ka saba a cikin dangi. Allah ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Qasas: innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, a cikin Suratul Qasas. Bari mu yi sharhin, a bari mu tarjaman ayoyin kamar yadda muka saba. Aya ta kashi na farko a cikin Suratul Nahl, Allah ta'ala yana cewa: thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu. Sannan lalle Ubangijinka yana ga mai rahama da tausayi ga waɗanda suka yi hijira min ba'di ma futinu, bayan an fitine su. Zamu zo mu bayani akan me ake nufi da min ba'di ma futinu. Thumma jahadu, sannan kuma suka yi jihadi, wa sabaru, sannan suka yi haƙuri, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. To lalle Ubangijinka bayan haka shi mai gafara ne, shi mai jin kai ne. Wannan ayar tana bayani akan babban dalilin da yasa zaka fita ka bar ƙasar aihuwarka, ka bar danginka, ka gudu da addininka ko kuma da fikirarka ko kuma da mabadi ko kuma da abin da kai imani akai. Wannan ayar tana faɗan dalilan da zai sa kenan ka yi hijira ka bar garinku. Sai kashi na biyu, aya ta biyu, Allah ta'ala yana cewa: innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Lalle waɗanda suka zauna a cikin wahala, an hana su addininsu, suka zauna a cikin fitina da damuwa a garinsu, suka ƙi su fita, zalimi anfusihim, suna halin zaluntar kansu, suka bar kansu cikin wahala da kunci, alhalin ga ƙasar Allah da faɗi. To su qalu fi kuntum, za a ce musu: to me yasa a cikin wani hali kuke har kuka tsinci kanku a wannan wahalar da fitinar? Qalu, sai su ce: kunna mustad'afina fil ardi, mun kasance masu rauni ne a bayan ƙasa, ba za mu iya barin mahaifarmu ba, ba za mu iya barin ƙasar aihuwarmu ba, ba za mu iya barin danginmu ba. Qalu, sai Allah ta'ala ya ce musu: alam takun ardullahi wasi'atan, shin ƙasar Allah bata kasance mai faɗi ba, fatuhajiru fiha, sai ku je ku yi hijira ku tafi waccan ƙasar da babu wannan fitinar da ake samun irinta a ƙasar ku ta haihuwa, a cikin Suratul Nisa aya ta 97. Wannan ayar tana magana akan kashi na biyu wanda yake nuna mashru'iyyar hijira. Sai kashi na uku wanda yake nuna alaƙa tsakanin hijira da imani da jihadi, duba da wahalar hijira ta hanyar da in ba jurewa kai ba, ba za ka iya barin ƙasar ku ba. Allah ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Anfal: wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillah, dan saboda tsira da addininsu, wallazina awwaw, sannan kuma wa'anda suka tattaro suka ba da taimako da nuna ƙauna ga waɗanda suka yi hijiran, wa nasaru, kuma suka taimaka, ulaika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne muminai na hakika. Kaga wannan ayar tana hada alakar menene? Imani da hijira da jihadi. Sai aya ta gaba daga cikin ayoyin da suke nuna alakar hijira da imani da jihadi. Allah ta'ala na cewa: innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Lalle wa'anda suka yi imani, wal ladina hajaru, kuma lalle wa'anda suka yi hijira, Wajahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillah, saboda ɗaukaka kalmar Allah, ula'ika yarjuna rahmatallah, wannan suna fatan samun rahamar Ubangiji, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Cikin suratul Baqara aya ta 218. Sai kashi na huɗu, ɓangaren da yake nuna cewa insha Allah za ka samu faraji da samun sauƙi idan ka fita ka bar ƙasar ku ta aihuwa, za ka samu mafaka mai kyau a ƙasar da ka tafi gudun hijira. Allah ta'ala yana faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 100, wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya hijira saboda ɗaukaka kalmar Allah, ko duk wanda ya hijira da addininsa, ko duk wanda ya hijira da mabadi da afkar ɗin da ya riƙe ya yadda da su, yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a, to zai samu a bayan ƙasa, zai samu menene? Muragaman, mafaka, kathiran, ba iyaka, masu yawa, wasa'a, kuma zai samu yalwa. Wa man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa, muhajiran ila Allah, yana mai hijira zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, thumma yudrikul maut, yana cikin wannan halin sai mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah, alal haqiqa ladansa ya afku ga Allah. Sai kashi na biyar wanda yake nuna yiwuwar komawa ƙasarka ta aihuwa bayan kayi hijira, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Qasas aya ta 85, Allah ta'ala yana cewa innal ladhi farada alaykal qur'an, lalle wanda ya faralanta maka alqur'ani, ma'ana wanda ya saukar maka alqur'ani, ya faralanta maka aiki da shi, ya rasulullah, laradduka ila ma'ad, to lalle zai mayar da kai zuwa ga ƙasar aihuwarka. A ɗaya daga cikin a fassarar a wannan ayar wannan kenan. Amma idan muka duba a cikin waɗannan ayoyi mahallin bahasinmu, za mu ga akwai waɗansu ko akwai wata kalmar da take buƙatan ƙarin bayani. Kenan za mu shiga albahasin lugawi. Wannan kalmar ita ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman. Muragaman, akwai maddar da ya fito daga ciki shine ra'un da ghainun da kuma mimun, ragama. Daga nan aka samu almuragamatu, wanda shi kuma almuragamatu yana nufin almughadabatu, ƙi da gudu da kuma abin nan ficewa daga cikin mutanenka. Yuqal, ana cewa ragama fulanun qaumahu, wane ya fita ya bar mutanensa, ya fita daga cikinsu ya dawo da taimakon wa'ansu su afka musu. Wannan shi ake ce masa muragama, mughadaba. To amma ba wannan ba shine maddar ko kuma ma'anar kalmar da take cikin ayar mahallin bahasinmu ba. Ita waccan ba almuragamatu ba ne, ita almura'a wa yajid fil ardi muragaman, ita muragaman ne. Almuragaman kuma yana daga almarag, wanda ana nufin almadhhab wal mahrab, mafaka da gungudu. Qala alfarra, wannan masanin lugan mai suna alfarra ce almuragam ana nufin almuttarab wal madhhab fil ardi, gunda zaka gudu ka fake a doran ƙasa. Ya ma zo a cikin baitin annabi ga alja'adi wanda yake nuna ma'anar abin da muka tafi a kai, ka taudin yulazu bi arkanihi a azizal muragimi wal madhhabi. A gani wannan ya zama kamar wani babban dutsen da ake zuwa a fake a ƙarƙashinsa. Wannan dutsen da ake zuwa a fake a ƙarƙashinsa ya yi kama da a azizul muragimi, mai mafaka mabuwayiya, wal mazhabi, da kuma gun fakewa. So ala kulli hal, waɗannan su ne ayoyinmu, mahallin bahasinmu na maudu'inmu na hijira, wanda sakamako ne na fitunuwa da kuma damuwa a ƙasar da kake. A insha Allah ta'ala a darasinmu na 13 za mu yi bayani dalla-dalla a fasalinmu na asharhu wa tafsil. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.